To fa, da ƙarshe dai mai martaba sarki ya haɗa kafatanin family ɗinsa gabaki ɗaya, inda ya ɗauke su zuwa ga gurin wato Sumayya, kan cewa kowacce ta je ta bawa Sumayya haƙuri, kuma yana ga mai roƙon Sumayya ta yafe wa dukkanin kafatanin family ɗinsa. Kasancewa tun lokacin da ta shigo suka zama ya zamana cewa suna ƙuntata mata, sannan suna tozarta ta. Hakan ne sa wato mai martaba ya ce ba zai bari Sumayya ta bar Abba Galadima ba kuma da haƙƙin wani a cikin gidan. Sai dai a lokacin da wato mai martaba sarki ya umarci wato Abba Galadima kan cewa ya je ya sanar da Sumayya kan cewa fa zai zo za su yi magana. Sai dai bai faɗa masa kan cewa akan me za su yi magana ba, inda mai martaba bayan ya ta wato Raba Gardama ya je ya faɗa wato Sumayya kan cewa mai martaba ya aiko ni gurin ki kan cewa ya ce in zo in faɗa miki kan cewa fa zai zo za ku yi magana. Sai dai ta faɗa masa kan cewa mai martaban da kansa ba za a bari a ɗauke ni a mota a kai ni ba, in ya so sai mai maganar. Wannan ne sa wato Raba Gardama ya faɗa mata kan cewa shi dai ga abin da ya faɗa masa. Sannan ya faɗa mata kan cewa kin san cewa fa mai martaba ba a jayayya da shi, hakan ne ya sa ma na ce masa to ba tare da na tsaya na ji dalilinsa ba ko kuma na ji me yasa yake so domin da ku gana, duk da cewar a baya shine wanda ya sa da na sake ki, amma a yanzu ya ce yana so za ku yi magana. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha mai albarka mai suna Duniyar Shirye TV. Na ce idan wannan ne har zuwanka na farko wannan tasha mai albarka, muna ga roƙonka ka danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin ganin shirin da zarar mun ɗora. Sai dai wato mai martaba inda ya sa aka kira masa kama daga Kilishi da Gimbiya Khadija da su wato Juwairiya da ma Zainab da Jamila da dai sauran 'ya'yansa, inda ya sa aka ɗauke su a mota guda ɗaya kuma suka tafi zuwa ga wato gurin Sumayya. Sai dai bai faɗa musu kan cewa gurin Sumayya za su je ba, ko dai ya faɗa musu kan cewa akwai babban taro kuma babban al'amari ne wanda ya zamana cewa kowa na cikin gidan nan sai an tafi da shi. Sai dai ko bayan yadda mai martaba ya isa zuwa ga gidan da ake tsaron wato Sumayya, inda aka yi masa iso, inda ya shiga cikin gidan kuma ya tadda wato Sumayya a cikin ɗaki tana karatun Alƙur'ani. Sai dai wato mai martaba sarki ya faɗa mata kan cewa ta yi mamakin yadda ta gan shi a cikin ɗakin nata, kuma shi kanshi ya yi mamakin da ya ga Sumayya tana karanta Ƙur'ani. Sai dai a zuciyarsa ya ce, Allah sarki baiwar Allah, ni kaina na san ba a kyauta miki ba, amma babu yadda za mu domin mu a ƙa'idar mu ba ma iya shari'a ba ta iya ba ma iya yin ɗan gidanmu ba zai iya tsayawa a gaban shari'a ba, ma'ana a gaban alƙali ana tuhumar shi da wani al'amari. Sai dai ko bayan yadda suka zauna inda suka martaba juna, tana gaishe da shi, shi kanshi yana gaishe da ita. Hakan ne sa wato Sumayya ta yi shiru bayan sun gama gaisawa, inda mai martaba ya fara da gyaran murya, inda ya fara ce mata, haƙiƙa duk abin da muka aikata, ko in ce duk abin da aka aikata miki a gidan nan, na tabbatar da cewa ba a yi miki adalci ba, kuma na tabbatar da cewa an zalunce ki. Sai dai ina ga mai roƙonki, akwai wata alfarma da zan nema a gurinki, kuma in Allah ya yarda na san ba za ta gagara ba. Wa'annan dai da kika sani, na san kaf cikinsu babu wanda baki sani ba. Ina ga mai roƙonki kuma ina ga mai neman afuwarki, don Allah da ki yafe musu gabaki ɗaya, ki manta abin da ya faru. Sai dai haƙiƙa wato Sumayya ta ji nauyin wannan abin da wato mai martaba ya zo yake faɗa mata, kuma ta ji nauyin maganan nan. Sai dai wato Sumayya kafin ta fara magana, inda ta yi yunƙura za ta fara magana, sai kuma kuka ya zo mata. Sai dai Raba Gardama ya je ya same ta ya ce ta shiru, ta shiru, kada ta daina kuka, ta shiru ta ƙarasa maganar da take so ta faɗa. Sai dai wato mai martaba kowacce idan ya kira sunanta, kama daga kan Gimbiya Khadija, idan ya kira sunanta sai ya faɗi kan cewa ta nemi afuwa a gurin wato Sumayya. Inda aka fara da fara dai ta yafe wa Gimbiya Khadija, sannan kuma da Fulani matar sarki da ma ita kanta 'yar sarki wato Amira da kuma Jamila. Sai dai da aka zo ɓangaren wato Zainab da kuma wato Yaya Kilishi, bata dai ba da amsa ba, ita bata ce ta yafe ba, ita bata ce bata yafe ba. Hakan ne yasa wato Raba Gardama ya yi wa wato Kilishi wani kallo da shi da mai martaba a cikin wannan ƙayataccen shirin mai suna Labari Na mai dogon zango. Ku biyo mu domin samun ragowar shirin, amma kafin nan muna ga roƙonka, idan ya kasance wannan ne zuwanka na farko wannan tasha mai albarka, ka ci gaba da danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa, domin hakan shine zai baka damar kallon shirin namu da zarar mun ɗora. Mun gode masu kallon mu da sauraron mu.
Ku bayyana mana ra'ayinku game da wannan shiri da muka baku na wannan ƙayataccen shiri mai suna Labarina mai dogon zango. Mun gode sosai da sosai masu kallon mu da kuma sauraron mu.